Ka kasance mai isari da soyayya don Allah. Me ake ce ma isari? Shine ka hihita waninka akan kanka, amma a al'amari na me? Na duniya. Su ne shine Allah ya yabi wa'annan mutanen Madina, yace walladhina ja'u min ba'dihim yaqul walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Suna hihita waninsu a kan kansu ko da suna da buƙatar abin. Sai Allah ya ce wa man yuqa shuhha nafsihi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kaddara haɗuwarmu a wannan masallacin mai albarka na Masjidu Da'awati wal Irshad domin ci gaba da karatun wannan littafin namu mai albarka na Khulasatu Nurul Yaqin a ƙarƙashin majalisinmu mai taken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine madubin rayuwar musulmi. Wannan shine darasi na 8. Yau muna 19 ga watan Rajab, hijira daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da shekara miladiya 2025. Za mu tashi a dukhulur rasul sallallahu alaihi wasallam al-Madina, shigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, nuzuluhu, sabkarsa, hubbul ansari lil muhajirina, son da mutanen Madina suka nuna ma wanda suka hijira, ukhuwatul Islam, zai nuna mana kuma ‘yan uwantaka ta musulunci. Malam ya ce, lamma dakhala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam al-Madina, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya shiga Madina, kana la yamurru bi baitin, ya kasance ba wani gida da zai biya a kansa min buyutil ansari, daga cikin gidajen Madina, illa sa'aluhu an yanzila indahum, face sun roƙe sa da ya sabka a wurinsu. Ma'ana lokacin da manzon Allah ya zo Madina, dukkanin mutanen Madina kowa so ake manzon Allah ya so yake a ce manzon Allah ya sabka a ina? Ya sabka a gidansa. Kowa so yake yi, har ma suka kai suna shan taguwar da manzon Allah yake a kai. Sai manzon Allah ya riƙa ce musu da'uha fa innaha ma'mura, ku ƙyale ta domin Allah zai umurce ta inda ya kamata ta tsaya. Kenan inda ta tsaya to umarni ne na Allah, kuma nan zan sabka. An raba gardama ko? Wannan shine kenan. Fa nazala inda Abi Ayyub al-Ansari, sai manzon Allah ya sabka a wajen Abu Ayyub al-Ansari, domin a bakin gidan Ayyub taguwar ta tsaya. Kenan sai ya nuna a nan ya kamata manzon Allah ya sabka. Fi dawril asfal, manzon Allah sai ya sabka a gidansa hawa na ɗai. Gidan Abu Ayyub hawa biyu ne, to sai manzo Allah ya sabka a hawa na ɗaya, liyakuna arfaqa bi za'irihi, dan saboda ya kasance ya yi sauƙi ga masu ziyararsa. In sama yake, wanda za su ziyararsa sai sun hau sama, to dan saboda abu masu ziyara su samu sauƙi, sai ya kasance manzo Allah ya sabka a ƙasa, gida na ƙasa. Shi Abu Ayyub sai ya koma a can gidansa na sama. Amma da ƙarshe Abu Ayyub ya roƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya koma sama. Manzo Allah ya ce a'a, ka dai bar ni nan ƙasa dan saboda zai yi sauƙi ga masu ziyarata. Abu Ayyub ya ce ya manzo Allah, hankalina ba zai kwanta ba a ce ina akan ɗakin da kake a kai. Domin Abu Ayyub in suka hau sama ko motsi baya son yi, dan saboda tsoron yake in ya motsa, kun san balle hawa na sama na itace ne ko, in ya motsa ya ce tsoron yake a ce ƙasa ko ƙura ta zubo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A sankare suke kwana. Ana gayan da kyau ko?
To da ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga tausansa, sai manzo Allah ya koma sama, shi kuma Abu Ayyub ya komo ƙasa. وقد كان الأنصار يحبون من هاجر إليهم, كما mutanen Madina sun kasance suna son wanda suka yi hijira zuwa gare su, wa yu'thirunahum ala anfusihim, kuma suna fifita su akan kawunansu, ma'ana suna hihita mutanen da suka yi hijira akan abin da suke da akan kawunansu. Hatta innahum tanaza'u fi nuzulihim, har sai da ya kai ma sun yi jayayya game da sabkarsu. Kowa na so a ce wannan zai sabka wurinsa, kowa na so a ce wannan zai sabka wurinsa. Fa hakkamul qur'ata bainahum, sai suka hukunta ƙuri'a a tsakaninsu. Aka hukunta ƙuri'a, an san ƙuri'a ko? Shine mutane da yawa suna son abu guda, ana gane da kyau ko? Kowa kuma ya cancanta, ana gane, sai a rubuta sunan abun nan, a rubuta sauran takardu kun babu komai. Ana iya ayi da takarda, ana iya ayi da itace, ana gane da kyau ko? Ana iya ayi da kuma lalabe cikin duhu. Shi wanda zai saukan sai a ɗaya mishi idanu, a ce ya lalaba, to duk wanda ya lalabo shi ne. To duka wannan dai, duka wannan ana ce musu ƙuri'a. Shine kenan mutane da yawa sun cancanci wani abu kuma kowa na so, to sai a yi ƙuri'a, wanda ya ci shi zai abin ga. Wannan kuma akwai ƙa'ida a kansa daga cikin ƙa'idoji na fiƙihu: alƙur'atu tushra'u inda tazahumi. Alƙur'atu tushra'u inda tazahumi. A duk lokacin da aka samu wani abu wanda kowa na so kuma kowa ya cancanta, to ƙuri'a za a yi. Misali, namiji ne zai yi balaguro, mata huɗu kuma ke gare sa. In ya ce da wance zai tahiya, sauran za su ce an mi an bar su ko an nuna musu bambanci, ai dama ya son wance. Ana gane da kyau ko? To sai a yi ƙuri'a. In aka yi ƙuri'a, wadda ta ɗauko tahiya kenan in za ta mi kenan a wani lokacin ba za su zargewa ba mijinsu, ta san sa'a ta ce bata bata ba. Ana gane da kyau ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake yi, da in zai balaguro ƙuri'a yake yi. Kuma abin mamaki, mafi yawanci ƙuri'a tana haɗuwa akan wa? Aisha. Dama ya son balaguro da ita. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. A taƙaice dai har sai da aka kai ana ƙuri'a. Fama nazala muhajirun ala ansariyin illa bil qur'a. Babu wani mai hijira da ya sabka a gidan wani na Madina face ta hanyar ƙuri'a. Dan saboda wanda suka yi hijiran ba su kai yawan wanda suke ami ba a gari. To shi yasa kenan ba kowa zai samu baƙon da zai ajewa ba. To kuma kowa na so, to shi yasa sai aka yi ƙuri'a, wanda ya ɗauko baƙo shi zai sabke baƙo. Thumma inna rasula sallallahu alaihi wasallam, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan haka akha bainahum, ya haɗa ‘yan uwantaka tsakaninsu, ukhuwatan islamiyatan, ‘yan uwantaka ta musulunci, allafat qulubahum, wadda ta a haɗa zukatansu, ma'ana ta ƙara danƙon soyayya a tsakaninsu. Waja'alatha ka shay'il wahidi, wanda wannan ‘yan uwantaka ta sanya su kaman abu guda, har sai da yake tsananin ‘yan uwantakar ta kai ga in mutum ya mutu daga cikin wanda za su yi gadansa, wanda manzon Allah ya haɗa me, ya haɗa ‘yan uwantaka a tsakaninsu. Ba san ko ana gane da kyau ba. Wannan shine kenan. As'ila, tambayoyi. Kaifa kana dukhulur rasul sallallahu alaihi wa sallam ila al-madina? Ya shigar manzon Allah ta kasance a Madina? Yawwa, kana la yamurru bi baitin min buyutil ansari illa sa'alu. Shigarsa ta kasance ta hanyar kowa yana so a ce shi zai mi, shi zai sabke sa. Aina nazala, gidan waye sabka? Abu Ayyub al-Ansari. Abu Ayyub yana da falala sosai daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana ɗaya daga cikin manyan mutanen Madina masu daraja, wanda Allah ya ba su arziki kuma arzikin suka sasa a cikin tallafa ma addinin musulunci. Na gaba, kaifa kana al-ansaru wal muhajiruna? Ya mutanen Makka da Madina suka kasance? Mutanen masu hijira da mutanen Madina sun kasance suna me? Sun kasance suna son su kuma suna taimaka musu. Ma za fa'ala Rasulu sallallahu alaihi wasallam bainahum? Mi manzon Allah ya a tsakanin su? A ya sanya ƴan uwantaka. Abinda ake nufi da ƴan uwantaka shine wannan dan Makka ne, Da yi hijira, wannan kuma ɗan Madina ne, sai manzon Allah ya ce to kai da kai na haɗa ‘'yan uwantaka tsakaninku, sai ya kasance kamar ɗan uwa, uwa ɗai uba ɗai, duk abin da ya shahe sa shi ma ya shahe sa. Ana gane da kyau ko? To wannan yasa har suka kai ga duk wanda aka kulla ‘'yan uwantaka da shi sai ya ce to tun da kai ka zo hannu biyu babu komi a gare ka, ka baro komi naka a Makka, yanzu ka zo ga gidana zan raba shi biyu, ka zaɓi ɓaran da kake so. Ba ma wai in ce ɗauki wanga, a'a, zaɓi wanda kake so. Mata na diba daga cikinsu wanda kake so zan sake ta, sai ka zaɓa sannan zan saki. Ana gane da kyau ko? Ka zaɓi wanda kake so zan sake ta. Haka kuma dukiyata na raba ta biyu, ka zaɓi wanda kake so, wanda kake so. Haka suka yi ta yi. Misali akwai Abdurrahman bin Auf, shi da aka haɗa ‘yan uwantaka da shi da abokinsa, abokin nan nasa sai ya kawo masa matansa ya ce ga sunan, ka zaɓi waɗanda kake so zan sake su ka aure su, gidana kuma na raba biyu, dukiyata ma na raba biyu taka ce. Sai ce barakallahu fi ahlika wa malika dulluni ala suq. Ya ce Allah ya sa maka albarka a cikin dukiyarka da iyalinka, amma ku nuna mini kasuwa. Ya ce na yahi. Ana gane da ko? Wannan su ne marar matattar zuciya ko? Ya ce na yahi, amma a nuna mini kasuwa. Abu Ayyub ya ce kasuwa, marece na yi sai gashi ya zo da cehwane na abokinsa, ma'ana ba wai wanda shi zai ci ba, wanda har gidan gaba ɗaya za a dafa ami. ‘Yan magana suka ce madalla da bako mai ci da ‘yan gida ko? Ko maraba da bako mai ci da ‘yan gida. To Abdurrahman bin Auf haka ya kasance. Da manzon Allah ya ji labari ya masa addu'a, Abu Ayyub sai ya kasance ɗaya daga cikin mafi dukiya. Abdurrahman bin Auf ya kasance ɗaya daga cikin mafi dukiya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ake ma laƙabi da mai hancin zinare. Kaji an ce mutum na da hancin zinare, ai ko ka san an kai ƙarshe wajen dukiya ko? Hanci na zinare. Dalilin da yasa kuma ya hancin zinare shine an je wajen yaƙi aka cire masa hanci. Ana gane da kyau ko? Shine sai ya roki manzo, ya tambayi manzo Allah har ya halatta ya yi shi, tunda me yake da suna an cire mishi wancan kuma an nuna na zinaren yana yi, manzo Allah ko ya halatta masa yi. Bayan haka kuma Abu Ayyub Abdurrahman bin Auf ya tabbata a wani hadisi, na manta asalin ingancin hadisin dai, yana ɗaya daga cikin sahabbai na ƙarshe-ƙarshe a wajen shiga aljanna. Dan me yasa? Dan dukiyar da Allah ya basa. Me zai sa ya kasance na ƙarshe-ƙarshe daga cikin shiga aljanna? Dan binciken da za a yi masa na dukiyarsa. Ai mai manzo Allah ya ce la tazulu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba'in, an malihi, min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Dukiyarsa ina ya same ta, ina ya ciyar da ita. Wa an umrihi fima afnahu, rayuwarsa ina ya tahiyar da ita. Wa an ilmihi ma za amila bihi, ilimin da Allah ya basa miye da shi. Wa an jasadihi fima ablahu, gangar jikin da Allah ya basa ina ya sanya ta, a wajen kokowa ko a wajen ƙwallo ko a wajen zuwa karatu da bautar Allah. To shi abin da zai tsaida sa shine ne wa an malihi, tambayar da za a masa ta dukiya, ina ya samo ta, ina ya ne, ina ya sanya ta. Ana gane da ke ko? Ashe Allah ya baka dukiya shi ma menene? Jarabtawa ce, bala'i ne. Amma mun ɗauka sai in kana da talauci shine bala'i. A'a, ko dukiya a gare ka bala'i ne. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kenan wannan shine a taƙaice Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu, wanda kamin ya rasu ya ce in har ya rasu wasiyar da ya bari, ina kyautata san duk sahabban da suke raye yayi umarnin a ba su kuɗi kaza a cikin dukiyarsa. Kuma duk da wannan abin da aka bari bai kai ɗaya cikin ukun dukiyarsa ba, abin da aka rabe na mutanen da aka rarraba ma bai kai ɗaya cikin mi ba, ɗaya cikin dukiyarsa. Wannan shi ne kenan. A taƙaice dai wannan yana namuna ba da dukiya bai sa ta mi, bai sa ta ƙare. Bayarwa baya hana tarawa, badawa baya hana tarawa. Wannan shi ne kenan. Mali ce al-khulasa, taƙaitawa. نزل النبي صلى الله عليه وسلم عند أبي أيوب الأنصاري، منذ الله يسبك أوجن أبو أيوب الأنصاري، وآخى بين المهاجرين والأنصار.
Kuma yasa ya kulla ‘yan uwantaka tsakanin mutanen Madina da kuma mutanen Makka wanda suka yi hijira. Babban darasin da za mu ɗauka a cikin wannan gabar shine al-itharu wal hubbu fillah, shine ka kasance mai isari da soyayya don Allah. Me ake ce ma isari? Shine ka hihita waninka akan kanka, amma a al'amari na me? Na duniya. Su ne shine Allah ya yabi wa'annan mutanen Madina, ya ce walladhina ja'u min ba'dihim yaqul walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana yuhib min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Suna hihita waninsu a kan kansu ko da suna da buƙatar abin. Sai Allah ya ce wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Duk wanda aka tseratar da shi daga rowar kansa. Me yasa aka ce mutum rowar kansa? Don in ka hana kanka kai ma, domin abin da ka bayar shine me? Shine naka. Abin da ka bayar shine naka. Shi yasa ya tabbata a hadisi manzo Allah ya ce ayyukum malu warithihi, ayyukum malu warithihi ahabba ilaihi min mali. Waye daga cikin ku yahi son dukiyar magajinsa akan dukiyarsa ta kansa? Sabai suka ce a'a, ai kowa yahi son nashi da na waninsa. Sai manzo Allah ya ce to maluka ma anfaqta wa malu warithuka ma tarakta. Dukiyarka shine abin da ka ciyar, ana gane da kyau ko? Na magadanka kuma shine wanda ka bari baka ba da ba, domin in ka mutu shikenan za a raba musu. Wannan shine kenan. Mu kasance masu isari al'amarin abun da yake na duniya. Wani na buƙata wanda kuma ya yi mu buƙata mu bar mishi, amma al'amari na lahira shi kuma me ake so? Riganganto ake so. Shi ya suke cewa al-itharu bil qurbi makruhun wa fi ghairihi mahbubun. Ka hihita wani akan kanka a al'amari na ibada makruhi ne. An zo wajen sahu kaka ce wani ya shiga, a kai je ka shiga. Lokacin sallah yayi ga ruwan arwalla, kaka ce wani arwalla ka bani, a i sannan ka bashi. Sai in ka san shine limami, ana gane da kyau ko? To in ba liman ai kun babu sallah ko? Sai liman yayi arwalla kenan, sai ka ce liman i sannan kai shi ka irin wannan. Amma a wanda ba wannan ba to shi kuma ana so. Sannan kuma yana mana soyayya dan Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya san muhimmancin soyayya dan Allah ya sa da mutanen Madina suka da mutanen Makka suka zo, sai ya hada me ƴan uwantaka da su. Ƴan uwantaka ko ita take ƙara ƙulla me danƙon soyayya. Soyayya tana da matsayi mai girma a cikin me yake da suna a cikin musulunci. Shine wani mai hikima yake cewa in kana lil hubbi idun fi shari'atihim fal hubbu min dinina fal hubbu min shar'ina wa min dinina, aw kama qala sha'ir. A taƙaice yana tura ƙalubale ne ga masu ranar bikin sallah, bikin soyayya. Me suke ce mishi? Sallar soyayya, San Valentine ko? Yawwa, shine yake cewa idan ya kasance su Turawa wata rana ce ke gare su ta sallar soyayya, to mu kullum ranar soyayya ce a wajenmu. Ana gane da kyau ko? Shine kuma suke cewa ahbib akhaka li ajli llahi talqa bihi fadlan thaniyan min ar-rahmani dhil minani. Al-hubbu fi llahi nurun fi shari'atina li ikhwati ad-dini fi sarra'i wal mihani. Yace kaso dan uwanka dan Allah, dalilin wannan zaka haɗu da falala mai girma a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Yace soyayya don Allah wani annuri ne a cikin addini ga ma'abotansa waɗanda suke soyayya dan Allah dalilin addini har suka rabu kuma akan wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki zai ɗora su a bisa kan wata karaga ta sarauta, yaghbituhumul anbiya'u was-siddiqun. Ana gane da kyau ku? In Allah ya musu wannan darajtawar da ta goma shin, sai ya kasance hatta annabawa da mutanen kirki suna gure ina ma a ce su ne ke da wannan matsayin. Dalilin me? Dalilin soyayya. Idan kuka lura daga cikin mutanen da za a sa a cikin al'arshin Allah Maɗaukakin sarki a ranar alkiyama, daga cikinsu wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, da mutum biyu da suka yi soyayya dan Allah Har suka rabu suna son juna dan Allah, ba dan abun duniya ba. Akwai ana tare, babu ana tare, ana cikin jin daɗi ana tare, ana cikin matsala ana me? Ana tare. Yana bani ana tare, baya bani ba a tare. Ka san mutane su da baka ba su shikenan. Ana gaya da kyau ko? Wannan ita ce alama ta soyayya dan Allah. Ya kasance kana son mutum dan Allah, imma dan addininsa, ko dan iliminsa, ko dan kyaukyawan ɗabi'unsa, ko dan hidima da yake ma addini da abin da ya kama da haka. Amma kana son shi dan saboda ɗan ƙwallo ne, kana son shi dan saboda yana baka, kana son shi dan saboda yana da abu kaza da kaza da kaza. Duka wannan soyayya ce wadda ba ta da amfani, wadda takan iya kai mata sa mutum ya fada a cikin sabon Allah. A taƙaice dai mu siffantu da soyayya dan Allah, mai yiwa wannan ya dalilin tseratar mu a ranar ina, a ranar gobe kiyama. Hijratu alil baiti, hijirar iyalan baitin manzon Allah, iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Man'ul mustada'afina, hana ma masu rauni yin hijira da aka yi. Aslul qunut, asalin alqanutu. Humma almadina, cutar da ke da kwai a cikin Madina ko alloba da ke da kwai a cikin Madina wadda take sababa zahin jiki. Lamma istaqarra Rasulu sallallahu alaihi wasallam bil Madina, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatu a Madina, arsala fi talabi man takhallafa min ahlihi, ya tura neman wa'anda suke a bayansa, suke a Makka daga cikin iyalinsa. Fa kharaja ma'ahum Abdullah ibn Abi Bakr, sai Abdullah bin Abi Bakr ya huta tare da su. Ma'ana lokacin da manzo Allah ya iso Madina, akwai daga cikin iyalansa wanda ba su yi hijira ba, sai ya tura neman su. Da ƙarshe dai Abdullahi bin Abi Bakr ya zo tare da su, tare da Aisha da matarsa Sauda da kuma mai yake da suna ‘yarsa Fatima da sauran ɗiyan Abubakar. Daga baya suka zo suka isko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da Abubakar aina a Madina. Wa qad mana'a mushriku Makkah ba'd al-mustad'afina min as-safar. Mushrikan Makka kuma sun hana wasu daga cikin masu rauni yin balaguro, ma'ana waɗanda ba su da galihu, waɗanda ba masu daraja ba ne sosai, waɗanda ba sa iya yin abin da suka so. To mushrikai sun riƙa hana musu yin hijira. Wa azabuhum azaban aliman, kuma suka riƙa azabtar da su azaba mai raɗaɗi. Za mu zo a ƙarshen darasi mu ba da misalin wasu daga cikin waɗanda aka ma azaba dalilin hijira da suka so su yi. Fakanar Rasulu sallallahu alaihi wasallama yad'u lahum fi witr al-isha'i, sai manzon Allah ya kasance yana yi musu addu'a ta Allah ya kuɓutar da su fi witr al-isha, a sallah ta witri da yake bayan sallar isha'i, wa salati subhi, da kuma lokacin sallar asuba, ba'da ruku'i. Yana wannan addu'ar ta alqunutu bayan ya dago daga ruku'i, wa qablahu, wataran kuma yana yi kamin ya je ruku'i. Wa hadha aslul qunuti, wannan shine asali na addu'ar alqunutu. Ana gane da kyau ko? Nan ya ce manzo Allah yana yin addu'ar kahimmi bayan ya dago daga ruku'i da kuma kahin ruku'i. Bayan ya dago daga ruku'i yana yin alqunutu ne idan cikin sallar farilla ce, idan ake ce ma alqunutu fil fara'id. Sallar farilla in a cikin ta za a yi alqunutu, to ana yi ne bayan an dago daga me? Daga ruku'i. Sai ya ce wa qablahu, wataran kuma yana yin addu'ar kamin ya je me? Shi kuma wannan yana yin sa ne a cikin sallah ta witiri, sallah ta nafila. Shi yasa aka ga ya ce yana yi a cikin sallah ta witiri da kuma me? Sallar asuba. Kenan a sallah ta witiri ita alqunutu ana yi ne kahin ashe me? Kahin ashe ruku'i. Bayan an ƙare karatu kamin ashe ruku'i ayi alqunutu, sannan ayi ruku'i a je ƙasa. Amma in cikin sallar farilla ne, sai an ɗago daga ruku'i kamin aje sujada sai ayi me? Sai ayi alqunutu. Wannan ita ce magana mafi inganci. Akwai malaman da suke ganin ko ina duk yanda aka yi yayi, in bayan ruku'i ne, in kamin ruku'i ne, amma magana mafi inganci bitafsil ne, ana rarrabawa, ta farilla gashi, ta nafila gashi. Wa asaba kathiran min almuhajirin humma, kuma da yawa daga cikin wanda suka yi hijira zuwa Madina humma, ma'ana Rishin lahiya ya yi ta kama su na zahin jiki. Ana gane da kyau ko? Domin garin Madina yana da wani yanayi wanda in ba wanda ya saba zama garin ba, in ya zo, in har ya ce zai jima a garin, to sai ya sha wahala kamin ya saba. Wannan shi Hausa ke ce ma anago. An san anago ko? To na Madina ya yi tsananta sosai. To da suka zo a Madina, yanayin Madina bai daidai da su ba, suka yi ta rashin lahiya. So da yawa za ka gani mutum ya balaguro ya je wani gari yana samun irin wannan. Ni zan iya cewa ni ga ne ba shi ba. Tahiya ta na je tun ina ƙarami, tun muna ƙanana ana zuwa da mu Nigeria, da yake muna da dangi a can. To shekarar bara da na tahi zuwa biyu zuwa uku na yi, duk in ni tahi sai na yi kusan kwana 3 ina fama da gudawa. Na yi ta mamaki, tahiyata ta farko na yi haka nan, tahiyata ta biyu na yi haka nan, kuma da na yi kwana 2 in ta shan magani banza, kwana 2 3 sai kuma ya tsaya. Ana gaya da kyau ko? To sai da bayan ina gaya ma tsohuwa suka ce min yalla ko ana gwane, sai nace a shi dai ne, yanayi ne da yami, yanayi da ya canza. Kenan ana iya samun irin wannan. Shine zaka ga yan bariki in suka je da ɗiyansu ƙauye da sun yi rashin lafiya shi sai ba su ƙara komawa. Ana gane ke ko? Ko ba su ƙara tura ɗiyan nasu. To aikin banza ne, ko Turai suka kai sai sun yi ne, sai sun yi wannan. Ana gane da ke ko? Balle ƙauye da kuka yi kusa da shi, da kuke ramma, can ne asalinku. Wannan shi ake ce ma Allah ɗaya gari banban ko? Kuma suka ce abincin wani gubar wani. Wannan shi ne kenan. Malam ya ce fada'ar rasulu sallallahu alaihi wasallam rabbahu bi naqliha. Sai manzon Allah ya yi addu'a, ya roki Allah da ya ciratar da wannan cutar. Ana gane ko? Da ke da kwai a Madina, wannan annobar da ke da kwai a Madina, ya tahiyar da ita. Fastajaba Allahu du'aahu, sai Allah ya karɓi addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su Abubakar da su Bilal sun yi ta rashin lahiya sosai, wanda Abubakar, Aisha in ta zo hankalinta yana tashi. Ana gane da kyau ko? In ta zo ta gaida sa hankalinta duk ya tashi, sai ya ce mata ya Aisha, kullum ri'in musabbahun fi ahlihi wal mautu adna min shiraki na'alihi. Yace Aisha, kowa na wayuwa sahiya fa tare da mutuwa ta hi kusa da shi akan hancin takalminsa. Ma'ana kake ta da hankalinki, kamar yadda ke gani ina alaman kawai mutuwa zan yi ko, to haka ke ma mutuwa kusa take da ke. Ba wai dan ina da rashin lahiya ba ne za ki ga me, za ki ga mutuwa ta yi kusa da ni. A ko ke da lahiyar kilau, mutuwa tana me, tana kusa da ke. Nawa ne aka samu mai jiya ya mutu ya bar majinyaci? Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Haka shi ma Bilal, shi ma yana rashin lahiya yana irin wannan waƙe: fa ya laita shi'ri hal abitanna laylatan biwadin wa hauli idkhirun wa jalilu. Yana waƙe na ka wai ko anya ko marece da zan yi in yawa ya sa sai anya ko zuwa marece ba zan yi marece ba ne a kabari. Me yasa yake faɗin haka? Dan saboda tsanani na me? Na rashin lahiya. Sai yana nuna bege na me yake da suna Makka: wa hal aridan yawman miyaha majinnata wa hal yabdu wanli shamatan wa jalilu. Yana ka wai ko bayan zakuwa ta anya ko ina ƙara komawa Makka, ma'ana kamar nan yana marmarin ina, marmarin Makka, don saboda wahalar da suka fara sha ina a Madina. Yan magana suka ce inda ka saba ya yi inda ka sha daɗi ko? Amma kuma mun ce inda ka samu ya himi ya yi inda ka saba ko? Wannan shine kenan. To su inda ka saba ya himi, can azaba ake musu ha. A nan sun zo inda ba a musu azaba, sai dai ma a raba dukiya a ba su, amma duk da haka nan suna mi, suna begen ina, suna begen Makka. Inda ka saba ya inda ka sha daɗi. As'ila, tambayoyi. ماذا عمل الرسول صلى الله عليه وسلم بعد أن استقر بالمدينة؟ يا منزon Allah yayi bayan ya tabbata a Madina. Aha. Yayi ya tura neman iyalinsa ko? Ya am. Hal mana mushriku Makkata jami'al muslimina min al-hijra?
Mushrikan Makka har sun hana gaba ɗayan musulmai da su yi hijira? Ba gaba ɗayansu ba ko? Akwai dai waɗanda suka hana, almustad'afuna ko? Mana'a ba'd almustad'afina. Fi ayyi waqtin kana yaɗu ar-rasulu lahum? A wani lokaci ne manzo Allah ya kasance yana musu addu'a ta Allah ya kuɓutar da su? Yawwa, a cikin sallar witri da kuma sallah ta mi? Ta asuba. Madha asaba al-muhajirin fil Madina? Me ya samu mutanen muhajirai a Madina? Alhumma, rashin lahiya ko? Na'am. Al-khulasa, takaitawa. Bu'itha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fi talab man ba'atha ar-rasul fi talab man takhallafa min ahlihi. Suna kuskure a wajen shakal. Kenan wata in baka lura ba ma sai ka karanta da yanda suka yi. Kenan ba'atha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fi talab man takhallafa min ahlihi. Manzon Allah ya tura bayan ya zo a Makka, bayan ya zo a Madina neman iyalinsa wanda bai samu zuwa ba. Faja'u ma'a Abdullahi bin Abi Bakar, sai suka zo tare da Abdullahi bin Abi Bakar. Wa mana al-mushrikuna al-mustad'afina an yuhajiru, mushrikai kuma suka hana masu rauni daga cikin mutanen Makka su yi hijira. Fakana annabi sallallahu alaihi wasallam yaɗu lahum, sai manzo Allah ya kasance yana musu addu'ar Allah ya kuɓutar da su. Wa hadha aslul qunuti fi salati, wannan shine asalin sallar alqunutu a cikin sallah. Babban darasin da za mu ɗauka a wannan gabar shine hubbul watani min al-imani, son ƙasa, son garin da aka aihe ka, son ƙasar da aka aihe ka yana daga cikin me? Imani. An rawaito hadisi akan haka, amma hadisin bai inganta ba, amma ma'anar hadisin tana da kyau. Son ƙasa yana daga cikin imani. Misali, Allah ya yi ka ɗan ina? Ɗan Nijar ko? To in ka nuna ba ka son Nijar, to alama ce ta baka yadda da ƙaddarar da Allah ya ƙaddara maka ba. Ana gane ki ko? Kenan kaman ka ce, Allah dan me za ka yi na ɗan Nijar? Ai da ka yi ni ɗan Amurka. Ana gane da kyau ko? In ta holewa. Ai da ka yi ni ɗan Faranshi, in ta abin da nake so. Da kai Allah ma ai da ɗan Makka ka yi ne, ko da wannan ma kakkace. A'a, ka yarda da inda Allah ya mi, da inda Allah ya halicce ka, wannan yarda ne da mi, yarda ne da ƙaddara ta Allah Maɗaukakin sarki. Ana gane da kyau ko? Abin da zai nuna mana kuma son ƙasa yana daga cikin imani shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka koro sa daga Makka, da ya zo zai barin Makka, a bakin boda, a bakin iyaka, sai tsaya akan babban dutse ya tsinkayi Makka, sai ya ce, wallahi innaki la ahabbi al-ardi ila Allah, walaula anna qaumi akhrajuni ma kharajtu. Yace na rantse da Allah, ke ce ƙasa wadda Allah ya hiso, kuma ni ma ke ce na hiso hiye da ko ina, ba dan saboda mutane na sun koro ni daga gare ki ba, to da ban huta ba. Nuna yana son ina? Yana son Makka. Dan mi? Dan saboda a can aka aihe sa. Bayan wannan kuma lokacin da mutanen Makka su ma suka zo a Madina, da suka shiga irin wannan tashin hankali, har suna ma guri ina ma a ce ma su koma Makka, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara addu'a, yana Allahumma ahbib ilaina almadinata ka hubbina Makka. Ya Allah, ka sa mu so Madina kamar yadda muke son Makka, au ashad, kuma hiyada yadda muke son ina? Makka. Haka ko aka yi. Bayan sun yi hijira sai kasance su yanzu sun ɗauka a matsayin Madina ita ce me? Ita ce garinsu. Shi yasa in suka je Makka me suke yi? Ƙasar suke yi. Ana gane ke ko? Dan yanzu ina ne garinsu? Madina. Don Allah ya umarci su da su hito su komo ina? Su komo Madina. Muhallu shahid, kun ga yadda manzo Allah ya nuna tsananin yadda suke son me? Suke son Makka inda aka aihe su. A lokacin ne sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙa addu'a ga garin Madina. Wannan addu'ar da manzo Allah ya ma Madina, ita kuma sai ta nuna yana daga cikin haƙƙin ƙasa akan 'yan ƙasa. Mun taɓa rubuta huɗuba akai huququl watani alal muwatinina, haƙƙin huququl muwatini, huququl watani alal muwatinina, haƙƙin ƙasa akan 'yan ƙasa. Daga ciki su riƙa yi mata ni addu'a. Ƙasar da kake a ciki tana bin ka haƙƙin ka yi mata ni addu'a.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo a Madina da ta kasance yanzu ita ce garinsa, daga cikin addu'ar da yake, Allahumma barik lana fi sa'ina wa muddina, ya Allah ka sa muna albarka a cikin sa'inmu da muddinmu, wa barik lana fi madinatina, kuma sa muna albarka a cikin mi, a cikin madinanmu, ma'ana a cikin garinmu. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kenan mu kasance masu yi ma ƙasar mu addu'a, ba wai ta yi zahi ta lalace ba, kai mu wannan me yake da suna shegen gari, irin abubuwan da suke dai faɗi irin wannan duka bai dace ba. Duka wannan yana daga cikin rishin imani da ƙaddara, kuma ba abin da zai ja wa mutum in ba tunda in ka zagi garin naku wani gari za ka sake, duk da yadda aka yi kai ɗan ina ne, kai ɗan ne kenan, kuma mata kai kuma kai mata addu'a ta shiryu da ke ta ɗebe mata albarka. Ana gane da kyau ko? Wannan shi ne kenan. Kuma in ka zagi ƙasa ko ka zagi garinku, to kaman Allah ne kake zagi, domin ƙasar ta wace ce? Ta Allah ce. Ana gane da kyau ko? Wannan shi ne kenan. Alkhulasa, taƙaitawa. Za mu karanta wannan da gaugawa tun da takaita karatun da ya gabata gaba ɗaya ne, tunda mun zo ƙarshen juz'i na farko ne. Malam ya ce lil hifzi, wannan ana so a haddace, ma'ana duk tambayar da za a maka a cikin wannan ya kasance kana da amsar ta. Lamma balagha al-arba'in min umrihi sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da manzon Allah ya kai shekara 40, ba'athahu Allahu rahmatan lil alamin, Allah ya turo sa ya kasance rahama ga talikai. A nan ba mu fassara shi da kyau ba. Khulasatu dauri Thani, takaitawar ɓangare na biyu na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ba'da al-bi'sa wa hayatuhu fi Makka, ko bayan an turo sa da kuma rayuwar da ya a Makka, shine takaitawar. Yace lokacin da manzon Allah ya kai shekara 40, Allah ya turo sa dan ya kasance rahama ga halittu. Wa qad ba da al-wahyu bir-ru'ya as-sadiqa, kuma wahayi ya fara da maholki wanda yake na gaskiya. Thumma nazala alaihi Jibrilu, sannan mala'ika Jibril ya sabko a wajensa. Wa huwa yata'abbadu fi ghari Hira'in, yana a cikin bauta a kogon Hira. Wa allamahu kaifa yahdi an-nasa at-tariq al-mustaqim, sai mala'ika ya koyar da shi ya zai shiryar da mutane, ya zai kiran mutane zuwa ga hanya mai kakka. Fa ba da bid-da'wati sirran, sai ya fara kiran mutane zuwa ga musulunci a ɓoye. Fa kana awwala man amana bihi sayyidatu Khadija, sai ya kasance farkon wanda ya fara imani da shi bayan ya fara kira zuwa ga musulunci ita ce Khadija, wa Abubakar da Abubakar, wa Ali ibn Abi Talib da Ali dan Abi Talib, wa Zaid ibn Haritha da Zaid bin Haritha. Wa ba'da thalathi sanawatin, bayan kuma shekara 3 da annabta, amara ko umira, kenan kuskure ne, umira bil jahri, an umurce sa da ya bayyana da'awa, ya bayyana kiran mutane zuwa ga musulunci. Fa jama'a qaumahu, sai ya tattara mutanensa, wa anzarahum azaba yawmil akhirah, yayi musu gargaɗi game da azabar lahira. Walamma nazala alaihi qawluhu ta'ala, kuma lokacin da ya sabka a kansa faɗin Allah Maɗaukaki, wa anzir ashiratakal aqrabina, kayi gargaɗi ga danginka mafi kusanci. Jama'a ahlahu wa aqaribahu, ya tattara iyalinsa da danginsa, wa ballaghahum risalata rabbih, ya isar musu da saƙon ubangijinsa. Faradda alaihi ammuhu Abu Lahabin raddan qabihan, sai ɗan uwan ma'aifinsa Abu Lahab ya mayar masa da martani, martani wanda yake mummuna. Wa kana al-arabu qabila mab'athihi, kuma Laraba sun kasance kusa ga a turo sa a matsayin manzo, ya abuduna al-asnama, suna bautar gumaka, wa yaqtuluna auladahum, kuma suna kashe 'ya'yansu, wa yadfununa banatahum, kuma suna turbuɗe ɗiyansu mata suna raye, wa yadribu ba'duhum riqaba ba'din, kuma sashen su yana bugun wuyan sashe, ma'ana sashen suna kashe sashe, li akalli sababin, dan saboda mafi ƙarancin dalili, ma'ana dan saboda abunda bai taka kara ya karya ba. Falamma da'ahum sallallahu alaihi wasallam ila ibadati llahi wahdahu, lokacin da manzon Allah ya kira su Zuwa ga bautar Allah shi kaɗai, wa tarki mahum alaihi, da barin abin da suke a kai, ghadibu alaihi, sun yi hushi a kansa. Wa tabaddala hubbuhum lahu bughdan, sai soyayyar da suke masa ta juyi ta koma ƙiyayya. Wa tasdiquhu takdhiban, gaskatawar da suke masa a da ta jirkice ta koma ƙaryatawa. Walamma sabba alihatahum, kuma lokacin da ya aibanta abubuwan bautarsu, wa dallala aba'ahum, ya ce iyayensu batattu ne, mashau ila ammihi, sun tahi zuwa ga ɗan uwan ma'aifinsa, awwalan na farko, wa thaniyan da karo na biyu, wa thalithan da karo na uku. Wa kana fi kulli marratin yarudduhum raddan jamilan, kuma a kowane karo idan suka je yana mayar da su da mayarwa mai kyau, ma'ana yana hana musu akan su cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad talaba minhu ammuhu ba'da maji'ihim al-akhiri, kuma dan uwan ma'aifin nan nasa ya neme sa bayan zakuwar da suka yi ta ƙarshe, an yamna a anhum, akan ya bar abin da suke so ya bari. Ma'ana da ƙarshe da tura ta kai bango, kai da kawon na mushrikai ya yawa a wajen ɗan uwan ma'aifin, sai kira manzon Allah ya ce masa ka bar abun nan da kake yi dan ina tsoron su cutar da kai. Fa abar rasulu, sai manzon Allah ya kiya bari. Wastamarra fi nashri din, ya ci gaba da yada addininsa. Ana gane ke da manzon Allah ya kiya me ya ce? Ya ce ba zan bari ba sai dai me? Sai dai a halaka ne ko? Wannan shine kenan. Kenan sai dai a kashe tsohuwa akan daudawarta. Wannan shine kenan. Wastamarra fi nashri ad-din, manzon Allah ya ci gaba da yada addini. Wa ammuhu mudafi'un anhu, dan uwan ma'aifin nasa yana ba sa kariya. Falamma ra'at Quraish minhu dhalika, lokacin da Qurayshawa suka ga wannan, ma'ana suka ga dan uwan ma'aifin da ya baya da niyyar ya hana ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akhadhat tu'dhi rasula, sun riƙi cutar da manzon Allah, wa taskharu bihi, kuma suna masa izgili. Fa kana yuqabiluhum bil hilmi was sabri wal afu, sai manzon Allah ya kasance yana ƙalubalantar su da juriya da haƙuri da afuwa. Thumma ta'adda al adha ila ashabihi, kuma wannan cutarwar sai ya ciratu bayan yima manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma akan sahabbansa. Fa akhadhat kullu qabilatin tu'adhibu man aslama minha bi ashadd al-adha, sai kowace kabila ta riƙi cutar da dukkanin wanda ya yi musulunta daga cikin danginta. Ana gane da kyau ko? Da azaba mafi tsanani. Fa amarahum ar-rasul bil hijrati ila al-habasha, sai manzon Allah ya umurce su da su yi hijira zuwa Habasha. Fa hajara ashratun min ashabihi, sai mutum 10 daga cikin sahabban manzon Allah suka yi hijira, wa khamsu niswatin, da mata guda 10, da mata guda 5. Wa raja'u ba'da thalathati ashhurin, sai suka komo a Makka bayan wata 3. Wa hiya awwalu hijratin fil Islami, wannan ita ce hijira ta farko a musulunci. Wa qad aslama fi dhalika alwaqti Hamzatu ammu nabiy, kuma a wannan lokacin dan uwan ma'aifin manzon Allah Hamza ya musulunta, wa Umar Ibn al-Khattab da Umar dan Khattab. Wa fi sanati sabi'ati min an-nubuwa, a kuma shekara ta 7 ta annabta, hasarathu Quraish wa ahla baitihi, Quraishawa sun kewaye sa da iyalan gidansa. Wattafaqu ala muqata'atihim, suka yi ittifaki akan yanki alaka da su, aw yuslimu Muhammadan lil qatl, har sai sun bayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan saboda a kashe shi. Wa qad katabu bidhalika sahifatan, kuma sun rubuta yarjejeniya a takarda akan wannan, allaquha fil Ka'aba, wanda takardar suka rataye ta ga Ka'aba. Wa ba'da dukhulin nabi sallallahu alaihi wasallam al-hisara, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga a cikin wannan takunkumin da aka sanya musu, wanda muka gani a can baya, amara ashabahu bil hijrati ila al-habasha, ya umurci sahabbansa da su yi hijira zuwa garin Habasha. Fahajara 33 rajulan, sai mutum 33 suka yi hijira, wa ihda asharata imra'atan, da mace 11. Wa fi sanati al-ashirati min an-nubuwa, a shekara ta 10 ta annabta, qama rijalun min Quraish bi naqdi as-sahifa, wasu mutane daga cikin Qurayshawa sun tashi domin Su tsage wannan takardar da aka yarjejeniya a kanta. Fanuqidat, sai suka isko da takardar dama an canye ta, ta tsage. Wa kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya huta, wa man ma'ahu min al-hisari, da wanda suke tare da shi a cikin wannan takunkumin, ba'da an qadaw thalatha sanawatin fi shi'bi, bayan sun yi shekara 10, kai shekara 3 a cikin wannan kware da ake ce ma Shi'ib Bani Muttalib. La yasulu ilaihim al-aklu illa khufyatan, abinci baya isa a gare su sai da ɓoye. Wa fi hadhihi sanati, a wannan shekarar ne kuma, kadima ilaihi wafdun min nasara Najran, wasu jama'a daga cikin nasarun garin Najran suka zo wajen manzon Allah, wa aslamu, suka musulunta. Wa fiha tuwfiyat sayyidatu Khadija, kuma a wannan shekarar dai ne Khadija ta rasu, wa ammuhu Abu Talib, da ɗan uwan ma'aifinsa Abu Talib. Wa tazawwaja Saudata, kuma ya auri Sauda, wa dakhala biha, kuma ya shiga da ita a matsayin matarsa. Wa akada ala Aisha, kuma a wannan shekarar aka kulla masa aure da Aisha, wa lam yadkhul biha, sai dai ba a kai mishi ita ba a wannan lokacin. Wa ba'da wafati ammihi, bayan kuma rasuwar dan uwan ma'aifinsa, ishtadda alaihi adha Quraish, cutarwar da Quraishawa suke masa ta tsananta. Fahajar ila Ta'if, sai manzo Allah ya hijira zuwa Ta'ifa. Wa qasada bani Thaqif, sai ya tunkari mutanen Bani Thaqif don su taimaka masa. Fa aqama bainahum shahran yad'uhum, manzo Allah ya zamna a cikin su wata guda yana kiran su, falam yujibuhu, ba su karɓa masa ba. Wa azauhu, suka cutar da shi. Wa ramauhu, suka jefe sa, bil hijarati, da duwatsu. Faraja'a ila Makka, sai manzon Allah ya komo a Makka ba tare da an cimma buƙata ba. Wa fi sanatil hadiyata ashara, a shekara ta 11, akramahu Allah bil Isra'i wal Mi'raj, Allah ya karrama manzon Allah da zuwa Baitul Maqdis da dare, wal Mi'raj, da kuma hawa sama zuwa karɓo sallah. Wa fihi furidatu salawatul khams, a wannan hawan da manzon Allah ya zuwa sama ne aka farlanta salloli guda biyar. Wa fi hadhihi sanati, a wannan shekarar dai ne, sara yakhruju ila alqaba'il, manzon Allah ya riƙa huta zuwa kabiloli, wa yad'uhum ila al-islam, yana kiransu zuwa ga musulunci. Fa amana bihi sittatun min arabil Madina, sai suka yi imani da shi shidda daga cikin larabawan Madina. Wa fi sanati thaniyati ashara, a shekara ta 12, kadima alaihi 12 rajulan min arabil Madina, sun zo a wajensa daga cikin larabawan Madina mutum 12. Fa'amanu, suka yi imani, bihi, da shi, wa raja'u ila Madina, suka koma a Madina. Fantashara al-islamu fiha, sai musulunci ya yaɗu a Madina. Wa fi sanati thalithati ashara min an-nubuwa, a shekara ta 13 ta annabta, wafada alaihi 73 rajulan, mutum 73 sun zo a wajensa, wa mra'atani, da mata guda biyu, min arabil Madina, daga cikin larabawan Madina. Fa amanu bihi, sai suka yi imani da shi, wa raja'u ila Madina, suka koma a Madina. Fazdada al-islamu intisharan fiha, sai musulunci ya ƙara yaɗuwa a cikin garin Madina. Wa fi hadhihi sanati, har yanzu dai a wannan shekarar ce, amara ashabahu bil hijrati ila al Madina, manzo Allah ya umarci sahabbansa da su hijira zuwa Madina. Walamma balaka Quraishan dalika, lokacin da Qurayshawa labari ya isko su na cewa manzo Allah ya umarci sahabbai da su yi hijira, azamu ala qatlin nabi sallallahu alaihi wasallam, sun kulla aniyar kisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa amarahu Allah bil hijra, sai Allah ya umarce sa da yi hijira zuwa Madina. Wa qad iltaffa Quraish hawla darihi laylata hijratihi, kuma Qurayshawa sun kewaye gidansa a daren da zai yi hijira don su kashe sa. Fa kharaja annabiyyu sallallahu alaihi wasallam alaihim, sai manzo Allah ya huta a wajensu, ba'da an alqa Allahu alaihim an-nawma, bayan Allah ya ji wa kwana a cikin idanuwansu. Wa sara ma Abi Bakr as-Siddiq ila gari Thawr, sai manzo Allah ya tahiya shi da Abubakar Siddiq zuwa kogan Thawr. Waqtaba'a fihi thalatha layalin, sai suka laɓe a cikin wannan kogon kwana 3. Thumma sara fil yawmi thalithi, sannan suka tahi a dare na uku, hatta wasala Quba, a har sai da suka kai a garin Quba, fil yawmi Thani min Rabi'il Awwal, a rana ta biyu Ta watan Rabi'ul Awwal. Fa makatha sallallahu alaihi wasallam bi Quba'a, sai manzon Allah ya zamna a Quba 22 laylatan, dare 12, ma'ana kwana 12, kwana 22. Bana fi athna'iha masjid Quba'in, a wannan lokacin kuma ya gina masallacinsa na Quba. Thumma intaqala ila al-Madina, sannan manzon Allah bayan wannan sai ya ciratu zuwa Madina. Wa qad adrakathu al-jum'atu fi at-tariqi, Juma'a ta iske sa akan hanya, fa sallaha, sai sallace ta. Wa hiya awwalu juma'atin, wannan kuma ita ce juma'a ta farko. Wa khutbatuha awwalu khutbatin fil Islami, kuma hudubarta ita ce huduba ta farko a musulunci. Walamma aqbala nahwa al-Madina, lokacin da manzon Allah ya fuskanto Madina, kharaja nasu, mutane sun hito, limulaqatihi, dan tarbensa, farihina biqudumihi, suna masu farin ciki da zuwansa. Wa qad nazala ala Abi Ayyub al-Ansari, ko manzon Allah ya sabka a wajen Abu Ayyub al-Ansari. Walamma istaqarra, lokacin da manzon Allah ya tabbata a zamni a Madina, arsala fi talabi man takhallafa min ahlihi, ya tura neman waɗanda ba su zo ba daga cikin iyalinsa. Fa wasalu ma'a Abdullahi bin Abi Bakr, sai suka iso a Madina tare da Abdullahi bin Abi Bakr. Wa mana mushriku Makkata ba'd al-mustada'afina min al-hijra, kuma mushrikai sun hana wasu daga cikin masu rauni su yi hijira. Wa kana Rasulu sallallahu alaihi wasallam yad'u lahum fi salah, manzo Allah kuma ya kasance yana musu addu'a a cikin sallah. Wa hadha aslul qunut, wannan shine asali na al-qunutu. Ga wani labari wanda za mu liƙe da shi mai cike da darasi. Ina son da ƙarshe a gunce wannan labarin a yaɗa shi, da muhimmanci sosai. Ya cancanci a yi masa muhadara mai zaman kansa don abin da ke da kwai, darasi da ke da kwai a ciki. Daga cikin waɗanda aka hana ma yin hijira kuma suka gamu da azaba mai girma dalilin hijira da za su yi zuwa Makka zuwa Madina, akwai Ummu Salama, wata mata da ake cema Ummu Salama. Ummu Salama, lokacin da musulunci ya bayyana, tana daga cikin harko-harkon wanda suka fara suka musulunta, ita da mijinta Abu Salama. To lokacin da manzo Allah ya umarta a yi hijira, sai suka shirya hijira akan raƙuminsu, Abu Salama da Ummu Salama da ɗansu Salama a tsakiyarsu. Sun hito za su barin gari, sai dangin Ummu Salama suka tare su akan hanya, suka ce ba mu yadda ba ka yi hijira da ɗiyanmu. Ana gane da kyau ku? Suka ce sai dai ka je kai kaɗai. Suka jaye ke Ummu Salama daga kan raƙumin nan da ɗanta, suka tahi da ita. Sai labari ya isko ma dangin Abu Salama akan cewa ai dangin Ummu Salama sun hana Abu Salama ya je da matarsa Madina. Sai su ma suka yi angaya guda suka zo gidansu Ummu Salama, suka ce to tun da kun hana ya tai da ɗiyarku, to don me yasa za ku hana ya tai da ɗansa, cewa da Salama? Suka ce to ku ba mu ɗanmu mu kun mu je da shi tun da kun amshi ɗiyarku. Suka ce ba za su ba da ɗa ba. Aka fara jayayya, wa'incan suka kama nan kin yaron, wa'incan kuma suka kama hannun yaro. Dangin Ummu Salama da dangin wa? Da dangin Abu Salama. Ana jayayya da wannan yaron har sai da ya kai dangin Abu Salama kin da suka ja da ƙari, su kuma wancan suna riƙe da hannunsa, sai da hannun yaron ya cire. Kuma don saboda ku ji ƙeƙeshewar zuciyarsu, da hannun yaron ya cire sai suka tahi da shi, su kuma suka tahi da hannun, suka ce sai dai ku je da shi, amma wannan hannun yana nan wajenmu. Ummu Salama hankalinta ya ƙara tashi, ta yi ta kuka. Yanzu gashi an raba ta da wa? Mijinta. Kuma an raba ta da wa? Ɗanta. Bayan ma an raba ta da shi, sai da ta ga abin da aka masa na cire masa ne hannu da aka yi. Hannun aka bar shi a wajenta. To ai kuma ma a ce babu hannun a wurinta. Ummu Salma ta shiga cikin tashin hankali. Yanzu sai ya kasance akwai wani da ake ce ma Abta, wani hili ne, wani kware ne wanda yake mutane suna bi su wuce in za su je a masallaci. Ummu Salma sai ta zo a wajen wannan kware ta zamna ta yi ta kuka, dan wai ko sun ga tausanta su ba ta ɗanta ta biwa ta bi mijinta. Nan take zuwa Ummu Salma duk in sahiya ta waye ta zo ta zamna har sai rana ta yi tana nan, sai marece ya yi dare ya yi sannan ta koma gida. Tana kwana kuma sahiya na wayewa ta zo ina, ta zo Abta ta zamna ta yi ta kuka.
Yanzu da ƙarshe sai aka samu wani daga cikin manyan garin ya ga tausayinta, ya ce ku bar wannan matar, ba za ku tausaya mata ba? Da ƙarshe dai iyayenta suka ce to ba matsala, sun bar ta ta tahi, amma ba za su taimaka mata akan tahiyar ba, sai dai ta je ƙasa. Ta je gidan wa'ancan suka ce a dama ai mu yaron mu amso shi ne don saboda sun amshe shi, amma tun da yanzu zaki tai da shi ba matsala, ga yaron. Suka ba ta yaron ta tahi da shi. Tana a bisa kan hanya, ba ta san hanya ba, kuma babu me, babu abun hawan da zai kai ta. Tana tahiya, tana addu'a, tana kuka, sai Allah ya turo da Usman bin Talha. A lokacin Usman ya tambaye ta ina zaki? Ta ce ai Madina zata. Ya ce to shi ba can za shi ba, amma dai malaki min matrakin, bai kamata a ce ba an barki ke kadai akan hanya. A wannan lokacin ya sabka daga bisa kan raƙuminsa, ya hana ya hauda ta akan raƙumin, ya hauda ɗanta, suka tahi har sai da ya isar da ita ina? A Madina. Ta zo ta isko mijinta, ana nan kuma da mijinta ana zamna lami lahiya lau. Tana tsananin son mijinta don mijin nata yana kyautata mata. An yi kwana biyu kuma sai mijin ya me? Mijin ya rasu. Wata jarabtawa kuma. Yanzu da mijin ya rasu ta shiga a cikin tashin hankali don ba ta da kowa a Madina. Ana gane da kyau ko? Sai wannan ɗan nata, sai wannan mijin nata, kuma mijin gashi ya rasu. Da mijin ya rasu labari iskuma manzon Allah, Ummu Salama ta shiga tashin hankali dalilin mijinta. Bata jima da zuwa daga Makka ba kuma gashi mijin ya tafi ya barta bata da kowa. Sai manzon Allah ya ce aje a ce mata ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Aka zo aka ce mata manzon Allah ya ce yana miki gaisuwa kuma ya ce ki ta maimaita wannan addu'a, dai in kika ta maimaita wannan addu'ar sai Allah ya sake miki da wanda ya yi mijinki alkhairi. Ta ce anya ko anya ana samun wanda ya yi Abu Salama alkhairi, miji mai nuna mini soyayya, mai bani kulawa. Ta ce to amma dai tunda manzon Allah ne ya ce bari in yi ta yi. Sai ta yi ta maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Tace ko ana nan tana ƙare takaba sai ga manzon Allah ya turo Hatib akan cewa yana neman aurenta. Sai ta faɗi ta yi sujada. Bayan ta yi sujada kuma ita ce kai akwai kuma wata matsala. A gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ni ina da matsala guda uku. Na farko, ni tsohuwa ce, na sha ruwa. Ana gane da kyau ko? Na biyu kuma ina da ɗa, ka in ƙara masa nauyi. Na uku kuma ni mace ce mai tsananin kishi, shi yasa na zamna tare da mijina wahadi la sharikata li. Ala gane da kyau ko? To kuma ga shi kuma wajen mata, mata tara ke gare shi. Ana gane da kyau ko? Mata takwas ke gare shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ashe a ce mata in tsuha ne to ai bata girme ni ba. Ana za ni ce ta tar da muje. An gane ko? Za ni ce ta tar da muje. Kenan duk uwa su dai ko? Wannan shine kenan. Ma'ana dai haɗuwa ta zo daidai da zama, ni ma tsoho ne, tunda ke ma tsohuwa ce kenan ba matsala. Duk ila ce ake ce ma ba'u. Na biyu kuma ɗanki za mu kula, ɗiyanki za mu kula da su, domin ba ɗiyanmu kawai a wajenmu ba, akwai sauran ɗiya wanda muke kula da su, kenan aikinmu ne. Na uku kuma kishin da kika ce kina fama da shi, ilalle wannan mummunan kishi yana kai ga halaka, to shi zan miki addu'a Allah ya rage miki shi ko Allah ya hidda miki wannan kishin. Ta ce ta yadda, da ƙarshe ta aure manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai darasi mai yawa a cikin wannan, amma darasin da nake so mu lura shine alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma. Wa'inda in musiba ta same su, farkon wanda suke fara tunawa su ne wa? Su ne Allah. Su ce daga gare shi muke kuma a wajen shi za mu koma. To Allah ya ce da ƙarshe zai musu rahama. Duk matsalar da muka shiga mu koma a wajen wa? Mu koma a wajen Allah. Allah zai mi? Zai yaye mana da ita. Ya sahibal hammi innal hamma munfarijun, Abshir bi khairin fa innal farij Allah,